Gaya ma kowa ya sani. Wani lauya ɗan Kaduna a ofis ɗin shi, Nuhu Ribadu da wasu mutane aka zauna aka rubuta petition ɗin. Wasu mutane suna cewa a'a, 'yan CAN ne suka yi petition, 'yan kudancin Kaduna ne. Wanda ana ɗauka alhakin su, ba su bane. CAN ba su yi wani petition kaina, 'yan kudancin Kaduna ba su yi wani petition kaina ba, 'yan Shi'a ne suka yi petition, mutanen El-Zakzaky. Kuma a nan Abuja a ofis ɗin wani lawyer ɗan Kaduna aka rubuta petition ɗin. Nuhu ya sa aka rubuta, aka ɗauka, aka kai, aka ce SSS su rubuta report, suka ƙi. Former DG SSS yana da rai, zai iya faɗa yin ƙarya ne. Suka ce ba za su yi ba domin sun riga sun yi clearing ya kafin ka je Senate, kafin a tura sunan ka minista, sai shugaban ƙasa ya tura sunaye ai muku security clearance. Ai ba wani security abu da yake fitowa bayan ka je Senate, sai an muku security clearance. Wannan ministerial abin sau biyu ina yi ko 2003 an yi mun, na san yadda aka yi. Kafin in je Senate din ma sai da na je SSS na ga director, ya ce mun, "Ranka daɗe, ka tafi, ba wani abu, ai kai mun san ka, muna da file ɗinka, ka taɓa yin wannan kaza kaza, ka tafi, ba wani abu, you are cleared." I have been cleared by SSS. A office ɗin Nuhu Ribadu aka rubuta wannan wasiƙan, aka tura ma National Assembly cewa I putting abun nan ina on hold domin akwai security issues. What are the security issues? A fito a faɗa mana. Har yau an faɗa. Saboda tsarin su ne sun yi domin son kansu.
Malam, wannan rabon ba zai yi ba kai.